Wallahi, wallahi, wallahi kuɗi fitina ne, kuɗi fitina ne. Dan wannan Albanin fa da ya bari ho makarantar nan da ta tsole mutane idanu, ita ce ba duk ta kawo waɗannan abubuwa. Yau da babu ita, da je kotu, da babu ita za ka ji wannan, ita ce fa, ita ce ta tsole idanu. Ana ganin kamar wani abu ake samu. Shin kuɗin da ake dan samu a makarantar nan, da me ake biyan malamai? Da me ake ci da yara? Da me ake gyare-gyare? Da me ake?
Ya salam, ya salam.
Da me ake?
Wannan
Kaga makaranta ta? Kaga makaranta ta wajen hawa uku ce?
Gaskiya ne.
Akwai nursery, akwai primary, akwai junior, akwai senior, akwai NCE. Degree program an yi kusa a fara. Wallahi, wallahi, a wannan watan ma sai da na cika albashi aka biya a jihuna. Sai da na cika. Saboda me? Kuɗin da muka saka fa, duk lokacin, tun lokacin aka buɗe 4,000 ne, 5,000 a tam. Wannan karan ne ma tukunna ganin abin ya kai a yadda ya kai, aka mai da shi 10,000. Yanzu wannan ka zo kana faɗa kan wannan makaranta, kaga ga dai gini ya kai gini. Ka san nawa ake samu a cikin makarantar? Da zaka zo kana faɗa? Makarantar da sai na cika a jihuna biya albashi na malaman. To yau wani ɗana ya zo yana faɗa kan me zai faɗa? So gaskiyar magana, mutane su ji tsoron Allah. Kada abun duniya ɗauke ran mu zo mu ta faɗa kan abun banza. Kowa haka ya zo, bai zo da komai ba, ba zai koma da komai ba. Mu daina ɓata kanmu lokaci kan abun duniya. Mu daina ɓata kanmu lokaci. Ana cin mutuncin junanmu.
Wakafi ana yin shi da dabbobi? In ka yi wakafi na dabbobi ya zai aiki? In
Duk wani abin da yake dukiya ne ko abun amfani ne, ya halatta kai wakafinsa. Za ka iya ware dabbobi, ka ce madaransu a riƙa shayar da marayu ko talakawa, ko idan sun aihu a sai da 'ya'yan a ci da marayu, a ci da talakawa, ko kuma idan sun aihu a raba ma waɗanda ba su lahiya su yi lahiya da su, ko wani ya aihu bai da ragon suna ko bai da abun suna a bayi suna da shi. Ga sunan abubuwa da kai, duk wani abun amfani dai wanda shi ta halatta a mallake shi, ana yin wakafi da shi. Ko me biduni suna.
Da za mu yi wannan shiri, wasu suka ce mini, wai Brother Fuad, wai wakafin nan ba shi cikin Ƙur'ani, wai kuma tsarin sunna kuma akwai wani magana shakku kan shi. Dakta, menene gaskiya wannan magana?
Ɗauka kamar da suke faɗa, ko da ƙarara babu shi cikin Ƙur'ani, ko da ƙarara a yadda suke faɗa. Balle ma akwai shi, malamai sun tabbatar akwai. To in akwai a sunnan manzon Allah, akwai a hadisi, ai magana ta ƙare. Ai ta ƙare. Manzo Allah ba shi ke fassara Qur'ani ba? Ba shi ke fassara ayoyi ba? To in ya ce akwai shi fa. Wannan darasi shirin na fara da farko da hadisin manzo Allah yake cewa, "Iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin." In dan adam ya mutu, ayyukansu duk sun yanke. Sai ce sai abubuwa uku su ne ba su yankewa. Sai ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana shine waƙafi. Tun daga rayuwar mutum har zuwa bayan rayuwarsa. Ya ce ko ilimin da za a amfana da shi, ko kuma ɗa da mutum da ya bari salihi ya riƙe wa babansa addu'a. Wanda ya ce babu waƙafi, wannan ai kaga akwai matsala tare da shi. Sai dai mai tatsina ne kuma, in dan mai tatsina ne wannan kuma ka san su dama, ka san su. Wannan ba layin su muke ba. Ba layin su muke, ba layin su ba ne, yawa. Muna magana ne da wanda suke yarda da sunna. Na'am.
Yanzu wasu suka ce wai dun da abin da yake ya faru, suna da niyya za su yi ma wato iyalan Malam alkhairi. In su yi wannan alkhairin ga, menene effect shi kan wakafin da? Domin wakafin ya kawo wannan magana duka, ya sa wasu suke yanka ma ya kamata su help su. In suka je ahead suka help, shi kuma ya impact wakafin kenan ko dai wannan it's out?
Bai shafi wakafi ba. In an taimaka musu abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Yawwa, abu ne mai kyau an taimaka musu, ko bai shafi maganan wakafi da shi Sheikh Muhammad Awal Albani da yi ba, bai shafe shi ba. Abu ne mai kyau a taimaka musu. Amma mu dai abin da muke ta gujewa, kada ya mai da su 'yan kwaram.
Na'am.
Kada kuma ya sa dan wannan dalilin aka taso da wannan matsala. In ka fahimce ni.
Na gane.
Kada dama saboda irin wannan ne aka taso da wannan matsala ɗin. Bari in yi wata magana da kila in ba dan wannan tambaya da kai ba da ba zan taso da ita ba. Akwai wani ɗalibi na, Injiniya Haruna Adamu As-Salafi. Bayan ya fitar da wani saƙo, sai ya sa akawun ɗinsa cikin a taimaka ma ita wannan 'yar Albanin, ko ita ne ta kira shi ko ɗan uwansa ne, something like that, da ban tabbatar da wane ne ɗaya ba. Ko 'yar ɗan uwanta ne ya kira shi ko ita ne, shin wai an damfare ta miliyan 10 ne, sun biya miliyan 5, saura miliyan 5, kuma sun nemi makaranta ta taimaka musu, ba a taimaka mata ba, har za a kai ta kotu ne ko za a kai ta wajen 'yan sanda ne, abu dai makamancin haka. Shine ƙoƙarin sana. Da na gani sai na yi na kira, na ce masa ba kai ne ka cancanci ka sa akawun ɗinka a taimaka mata ba. Na ce ka da miliyan 1. In aka ce miliyan 10 aka taimaka maka da yau idan wani ba aka baka miliyan 1, in wani ce miliyan 10 aka baka, kana da abin da zaka kare kanka? Kana da shi? Yace bai da shi. Na ce kuma wa ya cancanci sa account number nasa? Ko dan uwan nata da ya gaya maka ko ita. Amma kai ka sa account ɗinka, ka yi involving ɗin kanka cikin fitinar da ba za ka iya kare kanka ba. Kai maza ka je ka janye account ɗinka, kuma ka gaya ma ɗan uwanta da ya saka ka, da ya gaya maka wani labari, shi ya sa nasa. In ya ƙi ya sa nasa, to ka ce kai ma ka janye naka.
Very good.
Kaga abin da ya faru? Ya zo ya janye. So waɗannan abubuwa idan akan maganin wannan kafi ne sai aka taimaka musu, eh, ba dai bai shafi wakafin Muhammad Awwal ba. Ba laifi a taimaka musu, amma dai kar ya zama hanyar neman kuɗi kuma, kar ya zama hanyar ƙarya kuma. Yawa, mutum bai asara ba ya ce ya yi asara, Allah ya sauwaka, ko kuma asaran ba ta kai yadda ake tsammani ba, duk wannan bai dace ba.
Gaskiya ne.
Kawai abu mafi kyau dogaro ga Allah.
Aini kuma Dakta, wasu kuma sun ce mini, sun kira ni a Cable FM, suna so su yi taimako, amma suna so min kawo account number na ce musu la.
Karka yadda, kar ka yadda.
In wani abu ma ne, ita matan za a nemo ta ba da account number.
Ita ta ba da account ɗinta.
a yi mata taimako, amma ni ba abin da zai biya nomo. Ta gani wannan ne abin ba.
Ai yanzu ma in za a taimaka, kana ji ko? Ai ba wa matar za a taimakawa ba.
Na'am.
Ita wadda aka ce ta yi asaran. Amma ni ina son, ana ji ko?
Muna ji.
Ina son ita wadda ta yi asaran ita ma a bincike ta. Shin su waye suka cuce ta ne? Su waye su? A ina suke? Kuma nawa ne hakikanin suka cuce ta? Kuma tsawon wani lokaci ne suka cuce ta? A waɗannan kwanakin ne ko ya ɗau lokaci? Ya kamata a bincike ta.
To share details.
How long?
Convince kamar abin ya faru.
Ya yi convincing ɗin mutane cewa gaskiya ne, eh, an cuce ta 10 miliyan. Sun biya 5 miliyan, saura 5 miliyan. Dole a bincike ta ta wani hanya. Kuma lokacin da ta fara wannan sana'a ɗin, tana da ilimin wannan sana'a ɗin? Wa ta shawarta a kai saboda gaba? Wa ta shawarta cikin ‘yan uwanta maza? Cikin familin su wa ta shawarta? Duk wannan ya kamata saboda gaba ne, ana toshe kofan gaba ne. Saboda kar wata ma ta zo ta
kama wasu kuma su gane yadda aka yi musu, wani kuma protect.
Don ba zai kawo mutum ya zo ya ce an cuce shi kawai riƙa ɗaukar taimako ana bashi ba. Sai an bincika abu ya tabbata.
In baka ba Najeriya mun ci wuya, an fito muna kullum.
A ba kai kuwa, ba.
Ya Allah. Ya Allah.
Balle mutane akan kuɗi, ka ga mutum akan kuɗi yayi ƙarya, akan kuɗi yayi yaudara, akan kuɗi ya ci amana, akan kuɗi ya saba alkawari, duk gashin akan kuɗi yayi 419. Kuɗi me ba su? Kuɗi sun zama musiba. Innama amwalukum auladukum fitina. Allah ce da dukiyan ku da ku fitina ne, wannan fitina ne, jarrabawa ce. Haka a bincike ta. A bincika. Kuma ni abun ma da ya dame ni, da aka ce miliyan kaza, miliyan kaza, amma da ma'aifiyan ta zo na da kuma ta je neman taimakon wasu ana cewa wai 450,000.
Har ma take cewa wai wani ya ba, ya kira ta, ya ba ta wai 450,000, har ta yi farin ciki, ta ji daɗi duka. To shin ni ban gane wannan abu ba. Kaga waɗannan abubuwa dole a bincike a kai.
Wai surukinta kenan. Ana Ibrahim shi.
Wai surukinta. To dama kuɗin 450,000 ne ko a wani ɓangare ne na payment? Kaga ya kamata wani duk a yi bayani. Ɓangare ne na wancan miliyan 5 ɗin, ko ɓangare na miliyan 10 ɗin, ko kuma ya aka yi ne, ko a daga cikin waɗanda ta karɓi kuɗin waɗansu ne suka matsa mata cewan dole ta ita a biya ta, a fitar da ita. Kaga duk wani ya kamata a yi bayani.
Gaskiya zan su da ni tambayan da zai ma bawon Allah na shine wannan adadin kuɗaɗen da aka bata, in ya kai adadin abin da ta je nema daga Darul Hadis, to me yasa bayan ta samu kuma ka fito da magana?
That's right. In dai ta samu, me za ka fito da magana?
Ka fito da shi in dai an samu adadin.
Gaskiya ne.
Da me yasa ka fito da
An samu wani bawan Allah ya bayar, to me yasa ka fito da maganar?
Shine question da Ta answer.
Me yasa? Ha, ni ina ganin wannan tambaya is menene, is unanswered question.
Ba da amsan shi.
Tambaya ne ba ta da amsa. Hawa gaskiya.
Ya kamata.
Allah sauwaka.
Dr. Tauhidi, mutane gaskiya wasu na kewanka, suna ta kira na, suna ta fitina na, na ce ta su yi haƙuri, in dai bai damunka ka su ji ka ji muryan cikin su uku domin hankalin su ya kwanta kuma.
Wallahi mai Safadu, mutane da yawa suna ta kewa na, wato bana ɗan jin daɗi ne, ka sani.
Gaskiya ne.
Kuma ina buƙatan treatment. Ina buƙatan hutu, su ya haƙuri, yawa. Sai mun addu'a dai, Allah ya bani lafiya kawai shi ne.
Muna Muna addu'a.
Yawa, na gode, na gode. To addu'a Fadu, ina maka addu'a. Allah ya tsayar da kai, Allah ya tsare maka gabanka da bayanka, Allah ya tsare mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. Sai wani karo kuma. Yusuf Adu, na gode, na gode, yawa, yawa.
Masha Allah. Kun ji Dr. Tauhidi ya yi magana kuma.